Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce. Kashi na 19.
Ji ya kamar ta cika masa mashi a ƙahon zuci. Da ya tuna a Nizamiye ɗin nan wadda ta kira da Dr. Irshad yake, kuma shine head a asibitin. Bai san sanda hannunsa ya bi bayan kiran nata ba, ita kuma ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗaga, don ta gama shiryawa tsaf, hatta lab coat ɗinta na rataye a hannunta. Muryar da ke kasara ta a kullum saboda coolness ɗinta da zurfinta ta kwararo cikin kunnuwanta babu ko sallama. "Ki rubuta resignation letter ki miƙa musu ki dawo, ina jiran ki." Rahina ta kankance ido ta rasa me za ta ce sakamakon wani irin ɓacin rai da ya yunkuro mata. "Me kake nufi? Ina ce da Hausa ne magana, ko sai na yi miki da Jamusanci?" Rahina ta fusge mini hijab ɗinta ta ajiye sakamakon jin gumi ya yanko mata. Ta bar aiki fa ce. A sanin ta shi ɗin kaifi ɗaya ne, baya faɗin abin da ba haka ne a zuciyarsa ba, kuma baya wasa da furucinsa. "Kin gama aiki a Nizamiye daga ranar da kika sake yin kuskuren amsa sunan matar Habib. Shi ma na gwamnatin ina tantama ci gaba da yinsa. Zan iya biyan su scholarship ɗin da suka biya miki. Ki zauna ki bautar aure da kula da yara da kowace mace take yi. Ba kin ce dan ki kula da ɗanki kika dawo ba? To gashi nan na kawo miki, sai ki zaɓa ko shi ko aiki. Dan ni bana barin ɗana a hannun 'yan aiki. I come in peace." Yana gama faɗin hakan ya kashe wayarsa. Hakan ya daidai da jin dirin shigowar motoci da ta yi a harabar gidan. Da sauri ta karasa ta ɗaga labule bayan ta wance kalar da lab coat ɗinta. Kamar ta yi hauka saboda yau ta ƙara tabbatar da Habibu ya fita mugunta. Ta hango shi da Abdallah suna shigowa daga mota. Ya ƙara kyau da tsayi gwanin ban sha'awa har fiye da ran da ta fara ganin sa. Fatar jikinsa lif-lif a kwance kamar ba girman ƙasan nan ba. Kamar yadda suman kansa take kwance lif-lif, ita ma ba tare da aski ba ko saisaye. Daga gani tana samun kula ta musamman da tsadaddan mai na gashin maza. Gashin nan dai exactly yanda Habibu yake barin nashi ba aski ba saisaye, sai taza. Ita a rayuwarta bata taba ganin kamanni na kwabo da kwabo irin na Habibu da ɗansa ba. Babu ko ɗigon kamanninta da Abdallah ya ɗauko banda kyawawan idanuwanta, wanda suka taimaka wajen ƙarawa yaron cikar halitta da cikar zati. Ta saki labulan a hankali, jin takunsa suna hawowa stairs ɗin a tare. Da taku na energy, wato na sassarfar tafiya, cikin ƙoshin lafiya da kuzari. Suna tafe suna hira har da dariya cikin nishaɗi irin ta ɗa da mahaifi. Kai da ganin su kasan ba su da sauran matsala a rayuwa. Hannunsu makale cikin na juna kamar abokai ko wani wa da ƙani. Dukkaninsu sanye da black grey German suit, wanda ta dace da launin fatar jikinsu, mai santsi da sheƙi. Tsikar jikinta ta ji ta soma tashi da jin sautin murya Abdallah, wadda ke tsirgawa tana ratsa tana shiga cikin kunnenta har zuwa cikin ƙwaƙwalwarta. Tana hudo wani sabon saddan nata da ƙaunarsa a cikin zuciyarta, cikin wani irin yanayi na soyayya uwa da ba zai taɓa fassaruwa ba. Irin feeling ɗin da uwa kaɗai take jin sa akan ɗanta, kwatankwaci ko ma fiye da ranar da ta kawo shi duniya. Tana kwance kane kane a cikin halin naƙuda akan cinyar Habib na huce.
Daga inda take tsaye tana jiyo tashin dariyar yaron, suna takowa da sassarfa a tare zuwa upstairs ɗin. Dariyar da ta tafi da sautin bugun zuciyar Rahina, ta taɓo can ƙasar ruhinta da wani irin sabon son ɗanta. Wani shauƙin soyayya uwa ya ɗebe ta da gudun gaske ya kai ta bakin ƙofa. Ta wangare ta ga baki ɗaya tana jiran hawowar Abdallah. Hakan ya daidai da lokacin da suke hawo saman. Abdallah na magana cikin harshensa na Zamfarawa. "Da gaske tana ciki?" Ta ji yaron ya tambaya. Sai ta ji duk wata damuwarta ta yaye. Bakin cikin duniya da Habib ya gama kunsa mata na hana ta aiki a Nizamiye ya gushe nan da nan. Wani farin ciki mara misaltuwa ya maye gurbinsa sakamakon jin dariyar Abdallah da sautin muryarsa kawai a cikin kunnenta. Habib ma yana takowa da sassarfa zuwa saman benen yana amsawa Abdallah. Yowa ya sani ne ko tana nan ɗin, ko kuma ta tsallake magana ta ta tafi Nizamiye ɗin nata. Yana gama rufe bakinsa idanunsa suka sauka cikin nata, wanda take ta ƙoƙarin limshewa don kauda ɓacin ran da ke kwance a ƙasan jijiyoyinsu. Yaron kawai ya tsaya yana kallonta da kallo na rashin sabo. Ita ma kallonsa take da tsananin bege a idanuwanta. Ta tuno shi yana ƙarami, yanda baya iya bacci sai a cikin jikinta. Ta tuno dabdalarsa a gidan ambasada, ya shiga nan ya fita can tare da su ahalan. Ta tuno rana ta ƙarshe da ta rabu da shi daga kwanciya baccin la'asar. Sai ta ji ƙwalla ta taran mata a ido. Habib ya cuce ta da yawa. Allah ne kaɗai zai musu alƙalanci, amma don cuta ya gama cutarta. Abdallah bai zurfafa kallon da yake mata ba ya kau da kansa, ya bi bayan babansa wanda ya buɗe ɗakin sa ya shige ba tare da ya ce mata komai ba. Haka bai ƙara mata kallon arziki ba. Abdallah yana dab da shigewa shi ma. Ta buɗe baki a hankali cikin shauƙin da ba zai misaltu ba ta ce, "Abdallah." Dakatawa ya kaɗan, shi bai dawo ba, shi kuma bai juya ba, haka shi bai shige ɗakin ba. Rahina ta yi murmushin da bai gama karaɗe fuskarta ba ta ce, "Ina maka barka da zuwa." Yana so ya amsa saboda bai san me yasa wani ɓarin zuciyarsa yake bala'in santa ba.
Amma sai ya tuno abubuwan da babansa ya gaya masa a daren jiya lokacin suna Lagos. Wallahi ba ta son mutum da ta iya barin mu har shekara 10 muna ta watan gaririya a cikin maraicinta. Ba ta taɓa neman mu ba. Ba ta zo don ta zauna da mu har abada ba, Abdallah. Ta zo ne don ta ƙwace ka daga hannuna ta ƙara gaba. Imagine Abdallah, har kotu ta kai ni don kawai a ƙwace ka daga hannuna a bata. Sai kawai ya mata wani irin kallo da ya fi kama da na rashin yadda da kuma jin haushi zalla. Ya sa kai zuwa ɗakin babansa ba tare da ya ce mata uffan ba. In ta ce ranta bai sosu da abin da Abdallah ya mata ba, to ta yi ƙarya. Amma a ranta ta ce, da dai ba Habibu ne ya haife ka ba. Shi ne za a yi tsammanin wani halin daban ba wannan ba. Duk da gwiwarta ta yi sanyi da irin karɓar da Abdallah ya mata for the first time na zuwanta gare shi a matsayin mahaifiyarsa a tsayin shekarun rayuwarsa ta yanzu, kuma tana da tabbacin yaron ya san da hakan, don ta san zuwa yanzu ba zai kasa gaya masa gaskiya wace ce ita a gare shi ba. Hakan bai hana ta tunanin me za ta bashi ya ci ba. Daga yau za ta fara rayuwar motherhood, za ta dasa tubalin irin rayuwar da kowace uwa take yi da 'ya'yanta. Kicin ta shiga ta soma tunanin me za ta dafa masa. Ba ta san komai akan abubuwan da yake so da wanda baya so ba. Wannan ma wata cuta ce mai zaman kanta da Habibu ya mata. Musaddiq ya faɗo mata a rai, da sauri ta latso shi a waya. Bayan sun gaisa da tambayar mutanen gida ta ce, "Musaddiq, ni mai favorite food ɗin Junior ne?" Musaddiq ya dariya ya ce, "Wannan Aisha zama mu ne, kawai shi dai ki bashi cornflakes, ya ji madara da siga zau, shi kenan kin gama masa komai." Wasu lokutan kuma momi tana yi masa dan wake ta sa shi a gaba ta ce sai ya fara shi sannan za ta bashi cornflakes. Ta yau Musaddiq godiya, a ranta kuma ta ce, "To ni kuma daga yau abincin da zai gina masa jiki ya kuma ƙara masa girma zan koya masa ci. Ni ba zan biye masa ba, gashi nan da jiki lange-lange kamar na ubansa." Girki sosai Rahina ta zage tana yi har da sa apron. Farin cikin ganinsa ya sa ta mai da tension ɗin da Habibu ya haɗa mata akan magana aikinta ba komai ba. Za ta bashi mamaki kuwa. Wannan karan da gaske ta gama da boko. Motherhood ɗinta take so. Shi ne kuma ya sauran mata a yanzu. Amma daga tsaye faɗa don yana ganin ba za ta iya ba, to ya yi sara akan gaba. Haka ta kammala girkinta mai rai da motsi tana kwashewa a warmers. Kuskus ne ta dafa da veggies, ta ƙara masa wasu spices masu sanya jin yunwa. Ga hanta ta wadace shi. Da kicin ɗin da ma area benen ya ɗauki ƙamshin girkinta. Habib ya shigo ƙaramin kicin ɗin, wanda a nan upstairs ɗin nasu yake. Bayan ya yi wanka ya sa baƙin wando jeans mai kauri da farar riga sol. Kicin ne irin na zamani mai kyau, wanda ya ji na'urorin aiki. Ya shigo ne da niyyar ɗaukar ruwan faro mara sanyi don ya haɗa wa Junior cornflakes. Ko kusa bai kawo a ransa Rahina za ta yi masa girki ba. Shi ba ma ya ji Rahina ta iya wani shiga kicin in ban da riƙe allura. Ta wutsiya ido ya hango lafiyayyen abincin da take kwashewa a food warmers, wanda kamshinsa kaɗai azaba ne ga mai jin yunwa irinsa. Rabansa da abinci tun daren da ya je Lagos, ya ɗauki ruwan da ya zo ɗauka, har zai wuce ya wani tunani. In ya bar abincin nan bai ci ba, ba ta da asara, ita gaba ma ta kai ta, kuma ya tabbata ba da shi ta dafa ba. Bari kawai ya yi wa kansa gata, in ba haka ba da yunwa zai kwana. Ya juyo gaba ɗaya fesan ɗinta hannunsa ɗaya a cikin aljihun wandonsa, ɗayan kuma yana riƙe da robar ruwa. Cikin tsokana ya ce da ita, "Sabbe ni, mu ina namu?" Hararsa ta yi kamar idanta zai faɗo ba tare da ta tanka ba. Wata zuciyar ta ce ta rabu da shi, shiru ma amsa ce. Wata ta ce ɗan yaɓa masa mara daɗi yadda zai kwana tana nukurkusarsa. Na yi maka kama da kukun gidanka ne? Aikin banza. Takowa ya zuwa gabanta a hankali, ya tsaya dab da ita. Hannun fatinsa na dukan fuskarta. Ya kankance ido ya haɗe gidan sama da ta ƙasa tare da yin ƙasa da murya. Yadda ita kaɗai za ta ji shi ya ce, "Waye mai aikin banzan?" Ta murguɗa baki ta ce, "Wanda ya tsargu." Kafin ta gama rufe baki ya kai hannu zai ɗauki warmer ɗin ga baki ɗaya. Ta yi maza ta danne masa hannu da iyakacin ƙarfinta, ta riƙe food flask ɗin ta mau. "Habibu, in ka ci min abinci Allah ya isa." Karab a kunnen Jiniyo da ke shigowa kicin ɗin. Shirin baban nasa ne ya ji ya yi yawa daga zuwa ɗauko ruwa, shi yasa ya biyo bayansa. Jan abin da Rahina ta faɗa ya sa ya dakata cikin jin tsoro. Ya rakuɓe a jikin ƙofa jin yadda ta yi magana cikin tsiwa, sannan ga ubansa da ta danne wa hannu kamar za ta karya shi. Da sauri ya juya ya koma ɗaki ƙirjinsa na bugawa lokacin da ya ji babansa na faɗin, "Rahina, ina roƙon ki ci gaba da yi min Allah ya isa, saboda Allah ya isan ki gare ni albarka ce kan albarka. Allah ya isan ki ba ta tsiro. Da tana tsiro da ban kawo yau ba. Dan Allah ki ci gaba da yarfa min ita, kin ji? Shekara 10 kika kina jeho min ita tun daga Jamus zuwa Zamfara, dan na ɗauke miki ɗa. Kin ga wani abu ya same ni banda progress da tarin achievements? Ke ko yau ga kikin ƙare a gidan auren da kike ta gudu. Qualifications ɗinki sun zama na banza tunda na hana aikin. Na faɗa, na hana. Da ma kin yi zaman aure na shekara 10 da ya fiye miki alkhairi. Da yanzu kin tara 'ya'ya biyar wayanda za su ji kanki a tsufanki. A ƙarshen ƙarshe dai auren da ba kya so dai da shi kika tsira." Da sauri ta ɗauki hannunta daga kan nasa, Sakamakon wani irin shock da ya bakunce su su duka, lokacin da Habibu ya matse mata hannu shi ma da ɗaya hannunsa. Har yanzu ba ta son kallon cikin idanuwansu da yake binta da su ba tare da ya sani ba. Ta ce da shi, "Idan kai ka ɗauki nauyin karatun nawa, sai ka hana na aikin in gani. Yaro kuma ya zo hannun mahaifiyarsa kenan. Da shi da aikin al'umma duk zan iya haɗawa in kula da abina, babu ruwanka. Me yana haka a ciki? Auren da aka maida da wannan ka'ida tana na aiki aka mayar da shi? Ko dai salon muguntaka da zaluncinka da baya taɓa ƙarewa a kaina ne?" Habib ya ƙara matsawa gabanta sosai, ƙirjinsa da nata suna bugawa wani irin fat-fat. Ya kai hannu ya ɗago haɓarta, ta yi masa ta rintse ido gam, tare da doki hannun nasa daga kan haɓarta. Da azama ya matsa ya sumbaci eyelashes ɗinta, sannan ya sako a hankali kan karan hancinta, ya ɗora lips ɗinsa a kai, shi ma ya bashi kyakkyawar sumba. Rahina ta maza ta ja da baya tana hararsa, don haƙiƙa ya shammace ta, ya kuma yi abin da yake so a lokacin da bata zata ba. Shi ko idanu limshe yake kallonta, kamar ya haɗiye ta ya huta da azabar soyayya da take kwance a ƙasan ƙirjinsa. Cikin sassanyen murya wacce ta samu rauni saboda abin da ya yi, kamar kuma baya so Abdallah ya jiyo su, ya ce, "Aiki a nizami na hana, na soke shi ga baki ɗaya daga yau. Idan kuma kina ganin ban isa ba, ko wasa nake, ko kuma na yi kaɗan ki bi umarni na, to ki sa ƙafa a nizami yake ga abin da zai faru." Ya ɗauki flask ɗin abincin ga baki ɗaya da plate da cokula guda biyu ya hanya ficewa. Kasa ko motsi ta har ya fice daga kicin ɗin. Bai ga Abdallah a ɗakinsa ba. Da haka ya sauka zuwa downstairs inda main falon gidan yake. A can ya tarar da shi yayi zugum da remote ɗin TV a hannunsa, amma hankalinsa baya kan cartoon ɗin da ya kunna, yayi nisa a tunani. Da sauri ya ƙarasa gare shi ya ce, "Abdallah, what's up?" Firgigit yaron ya juyo ya dube shi, shi bai taɓa jin wani yayi wa babansa Allah ya isa ba, ko ya ɗaga masa murya. Kowa magana yake masa da mafi girman girmamawa. Hajiyar Nahuci ita ta haife shi, in tana so ya mata abu lallashinsa take yi cikin ƙauna da girmamawa, saboda son da take masa. Ma'aikatansa kuwa kamar su yi masa sujada saboda ladabi. Da haka sosai abin da Rahina ta yi wa dadinsa ya tsaya masa a rai. Habib bai kula da halin da yaron yake ciki ba, ya hau zuba masa abinci yana faɗin, "Daure ka ci Abdallah, sai mu sha cornflakes ko?" Da sauri ya girgiza kai kamar mai kyamar abincin. "Ni ba zan ci ba." "Saboda me, Abdallah?" Sai ya kasa gaya masa abin da ya ji, wato ta yi masa Allah isa akan abincin, kuma ta yi masa tsawa. Babansa zai ce ya yi laɓe, bayan kullum yana hana shi sauraron zancen da ba nasa ba, kuma zai masa faɗa sosai. Da haka yi shiru. Habib ya ɗebo abincin a cokali zuwa bakinsa, dole ya buɗe baki yana ci. Ga mamakin Habibu, yau Junior ya ci abinci sosai, cin har ya wuce daidai cikinsa. Ko shi da ya kai loma ɗaya bakinsa sai da ya ji fatar kunnensa tana motsawa. Sai da ya gyara zama ya ci sosai da wani irin shauƙi, ko kuwa santin hannun da ya sarrafa girkin ne ba zai iya cewa ba. Ko da ta koma ɗaki kasa taɓuka komai ta yi, sai Safa da Marwa take yi a ɗakin. Ya sun bar da Habibu ya mata lightly ta burkita ta, ya kashe mata kuzarin jiki. Ta fahimci Habibu zai iya barin komai a rayuwarsa, amma banda kusantar jikinta ko da ku accidentally ne, wanda shi ma bai san lokacin da hakan take faruwa da shi ba. Hakan ya faru sau biyu kenan daga zuwanta gidan nan zuwa yau. To ashe dama ya iya kiss ɗin har haka, amma a baya yake mata ƙoransa? Ko ko yanzu ne ya je ya koya, tunda ya gane ire-iren abin da take so kenan? A saninta dai Habib hawan ƙawara kawai ya iya wa matarsa, yadda zai sa ta cutu, sannan ya bi ta da bakar magana. Bai iya irin wannan sanyaya murya da lallashin ba irin wanda ya mata yanzu, hatsika jikinta ta tashi, kuma ya wuce ya bata da tunanin abin. A fili ta yi tsaki. Haushin tunanin da take yi ne kuma ya zo ya kume ta. Me ta zama ne haka? Me yake ƙoƙarin samunta? Karfa cikin ƙanƙanin lokaci Habib ya karya lagwanta, ta tashi a tutar babu. Ta daɗe da gane she's romantic by nature. Tana son romance daga mijin aurenta. Tana son romantic husband ba irin Habibu ba. Tana son lallashi da tarairaya, kuma akan haka ne ta tsani Habib. Gashi tun ba a je ko ina ba ta ga yana ƙoƙarin canzawa daga yadda ta san shi zuwa yadda take son shi. Neman tsari ta shiga yi da shi a zuciyarta. Dan dama can ta sani ba a kidnapping ɗa kawai Habib ya ƙware ba. A haɗa sace zuciyar ya macen da duk ta yi kuskuren hawa kan hanyarsa. Ta miƙe ta bi bayansa zuwa ƙasan dan dai ta tabbatar Jiniyo ya ci abinci, dan saboda shi ta girka ba don ubansa ba. A ranta take yanke shawarar haƙura da aikin nizami, dan tana so ta tabbatar masa ba bokon ne a gabanta ba yanzu, kuma ba shi kaɗai ke son Abdallah ba. Dan ta gane kamar yana ƙoƙarin ya nuna wa yaron hakan, kamar ma ya zige shi ne akan ba ta son shi. Amma aikin gwamnati ba za ta daina ba, ko da hakan zai sa ta kai ga gurfanar da shi a gaban ambasada, tunda a maida aurensa da aka yi babu wannan yarjejeniyar ta son zuciyarsa. Uwa uba ta ci amfanin scholarship na gwamnatin ƙasar Najeriya, wanda take fatan ta biya ƙasarta da wannan bashin ta hanyar cin moriyarta, tunda aikin ta halastacce ne a addinin Musulunci. Bata daddara da share ta da Abdallah ya ɗazu ba, ta iso falon ta je kusa da shi ta zauna. Da sauri ya matsa gefe kamar ta tsikare shi, Yana ta faman sunkuyar da kai ga barin kallonta. Cikin mamaki Rahina ta ce, "Abdallah, guduna kake yi?" Ya mata shiru, ya sunkuyar da kai ƙasa. Ta ce, "Tashi ka je kai sallah maza." Yi kamar bai ji ta ba, da haka abin ya sosa mata rai. Ta tabbatar ba haka Habib ya bashi ba kamar yadda ya ci mata alwashi. Tana iya ganin tsanarta muraran a cikin idon yaron. Haka ta rabu da shi zuciyarta na ƙuna ta koma ɗaki. Habib bai taɓa bakanta mata a tsayin rayuwarsu ba irin yau. Dan me zai sako yaron da ba ruwansa cikin rikicinsu? Allah kaɗai san abin da ya gaya masa a kanta. Ba haka yaron ya mata a gidan Anti Badiya ba, amma babu komai, ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Ita da shi za ta ga waye fi son Abdallah. Bata daddara ba da daddare ta sake yi wa Abdallah girki. Wannan karan tuwon semo ta yi masa da miyar agushi. Ta shirya akan tire ta nufi ɗakin Abdallah. Yana sauya kayan jikinsa zuwa na bacci ta shiga ɗakin da sallama. Can ƙasan makoshi ya amsa mata sallamar, don ya san muhimmancin amsa sallama a addini. Ko ta waye ma ballantana kuma ta iyaye. Sannan duk ya bi ya ɓata rai. Rahina ta langabar da kai riƙe da farantin da ta shiryo abincin da kuma ruwa da lemo. "Abdallah, lokacin cin abincin dare yayi." Ya wani kicin kicin da fuska tare da turo baki irin na 'ya'yan gata ya ce, "Na gode, amma ba na ci." Bata ɓata ranta ba duk da dai kamar ya gwale ta ne, kuma ta ji babu daɗi. Ta yi murmushi ta sake ce da shi, "Ko da na baka a baki da hannuna?" Ta zauna a gefensa ta buɗe plate ɗin ta ɗebo tuwon da miya a yatsunta, ta nufi bakinsa da shi. Ƙin karɓa ya kau da kai. Tsinta kanta ta da faɗin, "Please Abdallah." Ta yi nare-nare da idonta kamar za ta yi kuka. Sai ya ji ya kasa tankwabar da wannan kyakkyawar kulawar tata. At least da girmansa dai babu wanda ya taɓa cewa zai bashi abinci a baki. Har wata kunya ya ji, ya karɓi plate ɗin daga hannunta. Magana ya a hankali cikin raɗa. "Ki bari zan ci da kaina. Kar Daddy ya zo ya ga kina bani abinci a baki." "That's my boy," cewar Rahina. Tana zaune har ya kammala ci, ta tattare kwanukan tana faɗin, "Zo mu tafi ɗaki na ka kwanta kaji? Kada mu makara sallah asuba." Ta yi hakan ne da a ƙoƙarinta na sanya sake da ita, ya ɗage kafaɗa cikin rashin yadda. "Ni ba zan kwana a ɗakin ki ba, saboda ban san ki ba. Ina jiran Daddy na ya dawo ne, a ɗakinsa zan kwana, tare muke kwana idan yana gari. Kuma ni ma mahaifiyarka ce ba?" "Na sani," yaron ya faɗa cike da ƙosawa. "Amma dan Allah ki daina shigowa ɗakina, dan Allah." Rahina ta ji jikinta ya fara yin la'asar, ganin kuwa da ido da ita yaron baya son yi. Allah kaɗai san irin huɗubar da ya masa a kanta. Sai ta miƙe zuwa ɗakinta da sauri ba tare da ta iya ɗaukan kwanukan da ya ci abincin ba. Jin takun Habib yana hawowa bena. Ya ga sanda ta shige ɗaki da sauri, ita ko wayowa ba ta ba, sakamakon ƙwallon da ta cika mata ido. Ta daɗe ba ta samu bacci ba a yau. Tana tunanin ta wace hanya za ta bi ta dawo da zuciyar ɗanta gare ta. Gaskiya ba ƙaramar cuta Habib ya mata ba. Gabaki ɗaya ya gama nesanta ta da ɗanta. A ɗakinsa ya same shi ya yi tagumi da kwanukan abinci a gefe. "Abdallah," Habib ya kira shi, "wa ya baka abinci?" "Ita ce ta kawo," ya amsa a gajarce, kuma Habib ya gane wa yake nufi, amma sai ya ce, "Ita wa?" Abdallah ya shiru bai ce komai ba. "Well, Abdallah mamanka ce, kuma abincinta yana da daɗi, so ka dinga ci kaji? Dan ba ita ta kawo abincin ba, ni na kawo, ita girkawa kawai ta yi. So gyara zaman ka mu cinye tas, Allah ne ya ce ta dafa ta ba mu." Da safe ma bata gaza ba, ta sake shirya masa karin kumallo. Tana ƙoƙarin sakowa daga bene zuwa dining da ke ƙasan benen don ta aje masa abinci, tunda dai dan shi kaɗai take girkinta. Ta ji muryarsa yana gaya babansa shi ba zai ƙara cin abincinta ba, duk da cewa abincin da daɗi. Ya tashi su tafi eatery ko wani restaurant su samu su ci abinci. Tunda ta masa Allah isa akan abincinta, shi kuma ba zai sake ci ba. Magana yake cikin jin ƙunar rai, dan zaka iya fahimta hakan har akan harshensa. Shi kansa Habibu ya yi mamakin maganganun yaron. Daga yadda Abdallah yake magana zaka fahimci abin ya tsaya masa a rai ya kasa wucewa. Irin yaran nan ne da ba a taɓa musu iyaye su ƙyale, kuma yana da sa abu a ransa. Maganar da ta sa Rahina komawa da gudu, shi kuma Habib ya yi sakale yana kallon yaron kafin ya ce, "Junior, kada ka ƙara laɓewa idan muna magana. Ba Allah ya isa ta min ba, baka ji daidai ba. Tashi mu tafi restaurant ɗin." Yana ƙoƙarin gaya wa Habib ba laɓewa ya ba. Shigarsa kicin ɗin kenan ya tana faɗin hakan kuma ta yi masa tsawa. "Come on, let's go, I said." Dole ya shiru jikinsa yana rawa, ya saka takalmansa ya bi bayan baban nasa. Kwanan su 3 kenan a haka. Kullum sai ta masa girki su uku a rana. Ba ta damuwa don Junior ya ƙi ci. Yaro sai zuciya kamar tsohon kuturu. Tana samun wani irin pleasure ne a ranta idan tana hidimta masa. Ko kaya ya cire ba ta saka su a kwandon wanki. Ita take wanke masa su da kanta a injin wanki. Da kuma shanya su a toilet ɗinsa. Ko sau ɗaya ya ƙi yadda ya kwana a ɗakinta, sai dai a nasa ɗakin. Duk da irin lallashin da take masa kuwa. Da haka da zarar ta idar da sallar isha take kulle ƙofar ɗakinta ta bar kullun a jiki. Abin da bata sani ba shine Ko da ta bar ƙofar a buɗe, in dai Habibu ne ya daɗe da sallama da wannan fuskar. Abin da take gujewa shine na ƙarshe a zuciyar Habib. Azumin ta ɗau inda yake yi duk Litinin da Alhamis har yanzu bai fasa ba, musamman yanzu da yake tare da ita kullum a cikin gida ɗaya. Abubuwa ne suke neman canza masa a matsayinsa na namiji mai lafiya, wanda ya san yana da iyali na halali. Da irin dauriyarsa wata rana baya iya bacci. Kusan kullum yanzu ya farlata wa kansa azumin nafila, baya shiftin ɗin ma. Duk ya ƙara ramewa, dama ga jiki ba jiki ba. Sai ya ƙara nesanta kansa da ita, baya ko bin hanyar ɗakinta. Ko motsinta ya ji ta fito kuwa zai ƙara zama a ɗakinsa, har sai ya ji ta koma ɗakinta ta rufe. Sannan ba sa haɗuwa sam in ba a ɗakin Abdallah ba, shi ma da safe. Yana da sabgogi masu yawa da yake gudanarwa a cikin Abuja da kuma hotel ɗin Transcorp. Wayannan abubuwan suna ɗauke masa hankali daga Rahina sosai. Baya zaman gida ko kaɗan. Ko ba shi da abin yi a waje da dai ya zauna yana jin motsinta. Yana ta faman kisime kisiman da ba samu zai yi ba. Ya gwammace ya tafi gidan ambasada ya ƙarasa darensa wajen Yafindo. Ya ci abincin dare gun Nena tare da Abba Jakada. Sanda zai koma zai tarar ta yi bacci. Sai ya shige ɗakinsa bayan ya duba Abdallah, wanda shi dama da wuri yake bacci. Satin su 3 kenan da dawo Abdallah Abuja. Har yau babu wani ci gaba tsakanin uwar da ɗanta. Tana iya ƙoƙarinta wajen jansa a jiki da cusa masa aƙidu masu kyau, madadin na gata da ya tashi da su. Habib bai gaya mata yau zai kai yaron makaranta ba. Ta makara bata fito da wuri ba, sai jin tashin motarsa tai suna ficewa daga cikin gidan. Da sauri ta ɗaga labulen ɗakinta, sai ta hango su direba yana fita da su. Abdallah da kayan makaranta a jikinsa. Ya kamata a ce shi da ita sun zauna sun yi magana kafin yaron ya fara zuwa makaranta. Amma sai ya ce wa ransa ta yi kaɗan ya tsaya shawara da ita don zai kai ɗansa makaranta. Da can da yaron ya firamare tana ina? Ba tana can tana gina kanta ba? Da haka yanzu ma da take cikin gidan, in dai akan al'amarin Abdallah ne, ba ta da wani amfani a wurinsa.
To masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady.
Sai an jima.